Da corruption yake da shi a cikin ɗan adam, da shi da zubar da jini. Babu wani abun da yake kashe bil adama kamar ka kashe rai ko ka kashe economy. Shi yasa suka ce man yufsidu fiha, wanda zai yi barna. Barnar da ake nufi, an gane ko, ita ce barnar abin da ya shafi dukiya da mallaka da haƙƙin mallaka, ba shine corruption ba? Sai kuma wa yasfiku dima, shi kuma barnar me? Barnar jini, barnar rai. Waɗannan barnan su suka fi kowace barna a duniya mafi girma. To tun da mala'iku suka san wannan tsiyar ɗan adam sai ya zo ya yi ta, kuma ita ce abin da ya dame su. Ba su ce za ka kawo wanda zai yi shirka ba, ba za a yi shirkan ba ne, wanda zai laifi kaza, wanda zai ai duk laifin ana yi. Amma me yasa suka zaɓi waɗannan kaɗai? Saboda ba abin da yake rusa ɗan adam kuma yasa ɗan adam har ya wuce ya yi shirkan, ya yi girman kan, ya yi kowace ɓarna da ta shafi addini, idan ya ɓata economy ko ya ɓata ran mutane. Don haka wallahi duk mutumin da sana'arsa ita ce ɓarnata haƙƙin mutane na dukiya, duk mutumin da aikinsa shine ɓarnata rayukan mutane, to wallahi ba zai iya guje wa fushin Allah ba, saboda farkon abin da mala'iku suka yi observation akan ɗan adam shine wannan abun. Kana tsammani Allah ya manta da shi? Mala'iku ma ba su manta da haka ba, Allah zai manta da wannan? Tun ɗan adam bai zo ba fa, kuma da suka faɗi wannan, Allah bai ce a'a ba haka ba ne, Allah bai ce a'a ba za su yi haka ba, ko kuma ba wannan ne ya dame ni ba. Inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba, amma na san za su yi haka. Ai dan adam wallahi ya gama zubar da girmansa na bil adama idan har zai iya tunanin ya kashe dan uwansa dan adam, idan zai yi tunanin shine sanadiyar talaucewar dan uwansa dan adam, shi kuma ya ci, dan uwansa ya ji yunwa, ya sha, dan uwansa ya ji kishin ruwa, ya kwanta lafiya, dan uwansa kuma ya kasa samun kwanciyar hankali, ya samu abubuwa na bukatun more rayuwa, dan uwansa kuma ya wahala. Wallahi in wannan shine tunaninka, to kai ba dan adam ba ne. Mala'iku suka ce yanzu ka yi haka, ka kawo mutum irin wannan. Fa'ida ta gaba ita ce ta bakwai ko? Ita ce wato barna ɗin nan baya hana shugabanci. Duk da cewa akwai barnan, akwai corruption, amma ba za a ce kawai a daina gwamnati saboda ana corruption ba. Dole a yi gwamnati. Allah ya ce mala'iku sun ce zai yi barna, Allah bai ce ba zai yi ba. Amma duk da haka Allah ya ci gaba da cewa inni a'lamu ma la ta, na san abin da ba ku sani ba, zan kawo su duk da haka, duk da za su yi ne. Don haka ko akwai barnan, dole haka za mu haƙura, dole a yi gwamnati. Kuma dole ku shiga cikin harkar gwamnati akan a kafa ta, ku yi ƙoƙari a kawo gyara. Amma ba za ku ce ku rabu da harkar gwamnati gaba ɗaya saboda gwamnati ba ta mana kaza, an yi kaza, an ɓata wane ne, mu ba mu ga komi ba, don haka ba ruwanmu da siyasa, ba ruwanmu da zaɓe, ba ruwanmu da a'a, ba haka ba ne. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Duk da barnar, amma Allah ce sai na sa dole sai an samu shugaba, saboda ko akwai barnar, idan akwai shugaban, to barnar idan babu shugaban sai ta fi barna barna. Ba ka gara a samu barnar da kuna iya faɗa ma, in barna ta yawa wallahi ba za ku iya magana ba ma. Duk barnar da ka gana ina wallahi da sauƙi, tunda muna iya ihu. Idan aka yi accident ka ji wani ihu, ku taimake ni, wani kuma ya yi shiru, wani za ka zo ka taɓa? Wanda ya shiru za ka taɓa, ya fi jin jiki. Wannan tun da ya iya magana da sauƙi. Don haka duk ƙasan da ka ji zaƙin baki ya yi yawa, ai ba a ba ba ba, alhamdulillah da sauƙi. Akwai inda ana dukan su, amma wallahi an hana su kuka. Waɗanda suke hannun kidnappers suna iya kuka? Bai kai su yi kukan ba ne? Su yi mana, ba za su iya ba ne. Ga bakin albarushi, ka isa kai kuka? Sai dai kai ta ce mun gode oga, ana ciniki ana to ranka daɗe. Amma kai kuma a nan mutum ya samu dama da yana ta faɗan ka gode wa Allah a hakan.
Kuma ku yi ƙoƙarin sa'ayin abin da zai sa a samu sama da haka, amma ba za ku ce ba ruwanmu ba. Duk wanda tunaninsa shine saboda abubuwa ba su yi kyau ba don haka ba ruwanmu, wallahi bai gane wannan fiqihun ba ne. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya sa saƙon ya isa. Fa'ida ta gaba ita ce muhimmancin isarwa ya fi muhimmancin kiyayewa. Abin da nake nufi a nan shine, Allah ya ce zai sanya wa ɗan adam khalifa bayan ya yarda da cewa ɗan adam ɗin zai yi ɓarna. Haka ne? Su mala'iku da suke cewa zai yi ɓarna bai kamata a bashi ba, ba su nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka mu ba a basu ba. In an basu za su iya isarwa, amma za su kiyaye su, ba za su yi ɓarnan ba. To gara wanda zai yi ɓarna ya yi aiki akan wanda ba zai yi barna ba amma zai riƙe kuma ba za a yi aiki ba. Allah ya sa saƙon ya isa. Fa'ida ta gaba ita ce halin da muke ciki ɗin nan a duniya kaddara ce ta Allah, da corruption da zubar da jini da rashin zaman lafiya da rashin security da waye da yake faruwa, haka Allah ya kaddara duniyar za ta zama. Duk yadda kuka yi ƙoƙari ba zai yiwu a daina wannan gaba ɗaya ba. Saboda haka kawai ku yi iya ƙoƙarin ku, ko mutum ya zama shugaba kada zai cika bakin mutane cewa zai sa a daina kashe-kashe, zai sa a daina corruption, wala baka isa ba. Man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Tun Allah bai fara dan adam ba ya ce haka dan adam zai zo yayi, don haka baka isa ka hana duka ba, sai dai ka ce za ka yi ƙoƙari ka gyara, amma ka ce za a daina. Duk wanda zai yi campaign yana ce muku wai saboda zai hana kaza ne, ƙarya yake, ba zai iya hanawa ba, zai yi iya abin da zai iya, Allah ya taimake shi kuma sa addu'a. Amma ka ce za ka hana wannan 100%, babu wata ƙasa a yanzu, ba wata gwamnati da aka taɓa yi a tarihin bil'adama da ya zama ba a corruption kwata-kwata 0%, ya zama ba a kashe kowa, ba a laifi, wallahi ba a taɓa yi ba kuma ba za a taɓa yi ba, saboda sunna ce ta Allah kauniya, haka Allah ya sa kaddarar Allah, ɗan adam haka zai rayu, dole sai ya sha jinin ɗan uwansa, ba kai saka hana ba, amma za ka iya ragewa. Don haka aikin gwamnati ita ce ta yi minimizing, aikin gwamnati ita ce ta yi ƙoƙari ta hana, kuma in an ji ana yi ta je ta kai ɗauki, mutane su ga tana ƙoƙari, amma ba wai za ta iya gaba ɗaya ta hana ba ne, wannan ba za ta iya ba. Wannan kuma zai sa kai kuma ka ba da uzuri wa gwamnati, duk ƙoƙarin da take yi ɗin nan da duk abin da take ba za ta iya hanawa gaba ɗaya ba, wannan ba zai yiwu ba, kaddarar Allah ce cewa haka za mu rayu.